Na Zaria. Ai kaga abu ne da a iya samun lada a kai. Me yasa? Kalamai ne aka yi na fahimtar da mutane wani ilimi. An lura? Kuma a ciki ba a zagi kowa ba, ba a ci mutuncin kowa ba, ilimi aka faɗakar da mutane, mahimmancin haɗin kai, mahimmancin taimakon ƙasa, mahimmancin kishin ƙasa. Wannan maganganu ne masu amfani. Su wanda ya yi su zai samu ladarsu. Jama'a, ko muna fahimta? Ba wai sai addini kaɗai ake samun lada ba, a'a, ko wani aiki na rayuwa. Yau da za ka koya wa mutane gini, wannan ba ka da rai suna ginin, in an yi za ka samu lada, domin ka koyar da alheri ne, ai ba sharri ka koyar ba. Shi yasa abin da ba a so, bawa ya mutu ya koma ga Allah ya koyar da me? Da sharri, ko ya faɗi kalamai na sharri. Musamman yanzu zamani ne na social media. Ɗazu nake jin wani labari mai daɗi, labari ne mai daɗi. An lura? Waɗanda suka zama fitsararru, waɗanda suka zama fitsararru kuma alamu na gwada a gidajensu ba dattijai. A ƙwarai kuwa, sun damu mutane a kafafe na sada zumunta irin su TikTok. Report ɗinsa aka yi, ya aka yi dai, an samu fitsararru da yawa, kamar mutum biyar zuwa bakwai, TikTok duk ta rufe account ɗinsu. An lura? Ba abin da ke cikin account ɗin sai sharri. Wallahi TikTok ta taimake su. Da sun mutu da wannan abin ba a goge ba, wallahi sun shiga uku. Amma TikTok ta taimaka musu ta share. Haka nan kawai aka wayi gari yau kawai an kakkashe wa'annan account ɗin. Manya-manyan account fa, wani yana da followers sama da miliyan 2, wani yana da followers sama da miliyan 1, amma ba abin da yake koya musu sai sharri. To sai aka wayi gari TikTok ta yi me? Ta rufe. Shi yasa ka ga mu muna cikin wanda muka ji daɗi da aka samu wasu iyaye ɗansu yana fitsara, yana baɗala, iyayen suka je gida suka nakaɗa mai ɗan banzan kashi. Wallahi da sun gayyace mu zuwa bashi kashi za mu ji. Ai aikin alheri za a yi, ko ba haka ba? Mu ai dama mazhaban mu, mu mun yadda ana bugu. Kuma aka buge shi, aka bashi kashi kuma ya tuba. Allah ya sa ya tuba kenan. Waɗannan iyaye ba za mu gushe ba muna cewa Allah ya musu albarka. Dan na ga Hisba har ma award ta ba su. Allah ya saka musu da alkhairi. Yawwa, sauran ma ba su da gata ne. Duk wanda kaga yana baɗala a TikTok, duk wanda kaga yana fitsara a TikTok, yana abin da ya ga dama na zagin addini da zagin mutane da tsaraici, ba a je an mai bugun tsiya ba, malam, ba ya da iyayen da suka dace ne. Amma shi wannan ya manta cewa gidan da ya fito ba gidan lalata ba ne, ba gidan shirme ba ne, sai ya manta da gidansu, sai ya ɗauka shi kaɗai ne, ya koje ya ci gaba da fitsara da baɗala a TikTok. ‘Yan gidan suka ce, "Ehe, mu za ka zuba wa mutunci? To za mu kawo ma ziyara." Ka aiko ziyara ta yi kyau. Allah ya ƙara musu albarka. To kun ga tarbiyya ko? Yawwa, shi yasa muka ce tarbiyya sai da iyaye guda biyu, tarbiyya sai da makwabta, tarbiyya sai da makaranta, tarbiyya sai da gwamnati. Duk wanda ya cire hannun shi a tarbiyya cikin waɗannan, sai an samu matsala. Yanzu don Allah, yadda yake ƙaton nan, ba yaro ba, za ka ɗauka ya wuce me? Ya wuce duka, amma dorina aka sa aka zane shi tsaf, kuma ya zanu da kyau. Ka dai san idan ana dukan mutum tausayin shi ake ji ko? Ina ganin abun a waya ana dukan shi ina jin daɗi, wato kamar in ƙara mashi. Dama ya buwaye mu. Sai Allah ya sa ‘yan uwansa mutanen arziki ne malam, mutanen kirki ne malam, dattawa ne. Yanzu shi kenan wa'azinmu bai yi aiki ba. Shi yasa muka ce wani lokaci sai kai wa'azi shekara 10, rana ɗaya wani ya hukunci duk ya fi naka. Wa'azi muke, tunatarwa muke, huɗubobi muke, bai ma san muna yi ba, amma dorina ta minti ƙasa da minti 30 duk ta ƙara matsala. Dorina, ai malam, wanda yake dorina Allah saka mai da alheri. A to ba haka ya kamata ba? To sauran iyaye da 'ya'yanku suke fitsara a TikTok, Muna kallon ku, kuma za ku ladabtar da 'ya'yanku ko za ku bari duniya ta ladabtar muku? An lura? Kowa da ka ga yana TikTok, ai ba daga sama ya faɗo ba. Akwai bayin Allah da suke TikTok na alheri, irin su wata baiwa Allah da ake cewa Maryam Alhassan. In ka je shafinta, tana da shafi mai ƙarfin gaske. Duk bayan mintoci ko awanni za ta ɗau karatun malami ta ɗora a wannan shafin. In banda karatutukan malamai, ba abin da za ka samu ko ƙwara ɗaya a shafinta. Ko da ta mutu ta koma ga Allah, wannan shafin yana nan, tana samun lada. An lura? Babban shafi ne. Akwai ire-irensu, wasu ba zan iya kama sunansu ba, amma na san akwai masu manyan shafuka a TikTok. Babu abin da ake ɗorawa a shafin sai karatun malamai. Mun lura? Suna da yawa, ga 'yan social media na su ma. To irin wannan shine kai wa kanka abin da gobe lahira za ka amfana. Amma bai yiwa ka zo kana yaɗa baɗala. Shi yasa duk tsiyar da aka yi a Najeriya muna ɗora wa gwamnati laifi kai tsaye. Babu abin da gwamnati take yi a wajen gyaran tarbiyya, ba ta yi. Gwamnati ba ta taimakawa wajen gyaran tarbiyya, kuma gyaran tarbiyya sai da gwamnati. Shi yasa waɗannan da suka yi da sun jira da ba za a samu yadda ake so ba. Shi yasa muka sa ido, akwai wani ɗan human right da zai fito ya ce ba kyauta ba, mu kuma mu yi cikin shi. Eh, muna da muna jiran su. To da zai na ga abin ba zai tasiri ba, na ga ba su fito ba. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon kiyayewa. Amma matsalar ba karama ba ce. To da haka ranar tashin alkiyama kowace rai da abin da ta aikata take ainihin jingine. Allah ta'ala ya ce illa ashabal yamini, sai waɗanda suke ma'abota dama, mutanen da suka bi hannun dama. A ina suke? Allah ya ce fi jannatin, suna cikin aljanna ƙololuwa, yatasaaluna anil mujrimina, suna tambaya ina ɗan iskawa ne, ina shaidani ne, ina arnewa ne. Almujrimin, criminals, mutanen wofi. Yatasaaluna anil mujrimina, wane ina wane ɗin nan fitsararre a duniya, ai yana wuta. Sai su leƙa, wane nan kake? Ma salakakum fi saqar, ya aka kuka samu kanku cikin wutar saƙara? Qalu, sai su ce lam naku minal musallin. Ana hayya ala salati, hayya ala fala, ba mu zuwa, ba ma sallah. Wa lam naku nut'imul miskin. Idan ana ba da taimako ba mu bayarwa, kila ma zagi muke yi, malaman nan sun cika neman taimako, ko ba haka ba? Wa kunna nakhudu ma alqa'idina, mun kasance muna kutsawa da maganganu akan abin da ba mu da ilimi akai, ba mu san shi ba, sai mu sa baki mu ta comment, kamar abin da ke faruwa yanzu. An ce za a yi Quran convention, idan bai shafe ka ba, ka ja bakinka kai mai kai shiru kawai. An lura? Ka ja bakinka kai shiru. Idan za ka shiga, ka shiga. In ba za ka shiga ba, mai ka fita. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma mutane suna ta da jijiyar wuya, wai kai da kake musabaka, wai kai kake cewa mai Quran convention wai ya kawo maka aya ko hadisi da ya ce a yi Quran convention. To kai kana da ayar da ta ce a musabaka? Kana da hadisin da ya ce kai musabaka kuma kake yi? Ai ka tsaya kana cewa wai a baka aya, kana ɓata kanka lokaci. Jama'a, muna gane wannan? Ai abu ne da ya shafi Alƙur'ani. Yadda ka san ana zama a musabaka Alƙur'ani, ba aya ta ce a musabaka ba, ba hadisi ba. Musabaka ɗaya ce daga cikin hanyoyin karantar da Alƙur'ani. In aka ce Quranic conference, taro ne za a yi don ba mutane lakcoci akan mahimmancin riko da Ƙur'ani, mahimmancin karanta Ƙur'ani, darajar masu karatun Alƙur'ani. An yi wannan mu'tamarat, ana yi a duniya, ƙasashe. Ƙila mu ƙasanmu ne ba a taɓa yin abun ba, shi yasa ya zo da tangarɗa. Kamar ba a taɓa yi ba ne, shi yasa ya zo da tangarɗa. Amma ƙasashe ana yi. Yanzu nan a wayata zan iya nuna maka da kwanan wata da shekara da wuri inda aka yi Quran conference ko Quran convention da yawa a ƙasashen duniya. Jama'a, mun gane wannan? Wani yana tambaya na, ko ɗazu wani ɗan uwa ya tambaye ni, nace abin da za a gabatar a gurin ban sani ba. Dalili, ba ni cikin shugabanni, ni mabiyi ne. Amma na yarda da shugabanni na, na yarda da jagorori na, ba za su kawo abin da ya saba wa Allah ba da gangan. Ni abin da na yarda kenan.
An gane wannan ai? Na yadda da jagorori, abin da za su kawo ba za su kawo abin da ya saba wa Allah ba, tunda ba kiɗa za a yi ba, ba waƙa za a yi ba, ba DJ za a kira ba. Abin da za a yi, za a yi ne abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Ƙila kuma akwai wasu abubuwan da ban sani ba, in ka zo ka gani, ni ma in na zo na gani. In an yi ba daidai ba, sai mu taru mu ce kaza ba daidai ba ne, kuma shi ma ba da cin mutunci ba, ba da cin mutunci ba, ba da hayaniya ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Ku kiyayi wuta, ku kwaɗaici aljanna, ku yi aikin aljanna. To daga nan ne hatta idza faban nasu, haka ne ko, ilal islami, mutane suka karkata zuwa ga musulunci. To daga nan nazalal halal wal haram, sai Allah ya saukar da halal da haram. Da farkon musulunci ba halal ba haram. Farkon musulunci ba me? Ba halal ba haram, tafiya kawai ake yi. Da tafi kawai abin da ake magana, ku kiyaye wuta. Da me za a kiyaye wutan? Kawai an ce a kiyaye wuta. Ana nan ku ƙaunaci aljanna, ku yi aikin aljanna. So daga nan daga bisani Allah ya saukar da halal da haram. Walau nazala min awwalil amri, da farkon lamari Allah ya saukar da la tazunu, kada ku yi zina, to da wani zai ce ba a bari sai an yi, saboda abu ne da ya zama wato abin da kuke ce common, abin da ya zama ya yaɗu a cikinsu, ba ma komi ba ne. Su baka zuwa ka ce a bari. Da annabi yana zuwa yana, "Ya ku mutane, ku bar zina," ce ba za a bari ba. "Ya ku mutane, ku bar shan giya," wani zai ce ba za a bari ba. Amma sai aka fara saukar da ayoyin aljanna da ayoyin da ke magana kan wuta. To da mutane za a ce su bar zina, za su ce la na da'u zina abadan, babu bari har abada. Walau nazala, da Allah ya saukar da la tashrabul khamr, kar ku sha giya, wani zai ce ba mu barin giya har abada. Ana ganewa? Wani abin wato kama mutum yake yi. Akwai wanda na san shi muna yara haka, muna yara, a wani lokaci mu ake turawa mu je mu ɗauko shi, ya faɗa kwata, ya sha giya. Haka zai shawo giya nan daga nesa, yana tafiya yana faɗuwa, ya zo kusa da gida ce ya faɗa wani kwata ya kife, a sa yara ƙanana haka mu je mu ɗauko shi, a zo a jefa shi a ɗakin shi. Babban mutum ne, yana aiki wuri mai kyau, yana samun kuɗi, amma shan giyan nan ta wulaƙantar da shi. Ana ganewa? Shan giyar yasa bai da mata, shan giyar yasa bai da wani daraja, haka ya rayu. To har dai muka girma muka zama matasa, mu dai haka muka san shi. Daga baya aka ce Allah ya taimake shi ya daina shan giya, ya zo ya zama dattijo. Ana ganewa? Da yake Allah shi ke shiryar da, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Amma ko iya abin da na shaida, babu abin da ya samu a cikin shan giyan nan sai wulakanci da kaskanci, ya fada kwata, a ji mai rauni, a dudduke shi, abubuwa daban-daban. Malam, duk abin da Allah ya ce ka bari dan amfaninka ne. In dai Allah ya ce bari, to ka bari don amfaninka ne. Amma giya tana da wani abu, ko saɓo ma umuman yana da wani abu. Idan mutum ya saba abin yana mai ciwo fa, zunubin yana damun shi. Mai shan taba, shan taba yana damun shi. Mai shan giya, shan giya yana damun shi. Mai zina, zinar tana damun shi. Mai luwaɗi, luwaɗin na damun shi. Duk mai saɓan Allah fa, saɓan Allah yana damun shi. Amma shaiɗan ya riga ya kama zuciyarsa, wannan saɓan ya riga ya kama shi. Wato yana so ya bari amma ya kasa me? Ya kasa bari. Akwai wanda yake cewa idza mittu fadfanni ila jambi karmatin turawu idza mi ba'da mauti uruquha fa inni akhafu idza ma mittu alla azuqaha. Yace kai jama'a, ga wasiya zan baku, ba dai wa'azi kuke daina shan giya ba, to zan baku wasiya, idan na mutu ku birne ni a daidai gindin bishiyar karma. Akwai bishiya da ake ce karma, bishiya ce da ake haɗa sinadarin giya. Yace idan na mutu ku birne ni a wannan wurin. Me yasa? Yace turawu idami ba da mauti uruquha, ina son sinadarin giyan, jijiyan giya ya riƙa haɗewa da ƙashina, aƙalla dai ba a rabu ba. Yana kabari fa, a'a, ba wai ya daina shan giya nan duniya ba, a kabari ma so yake sinadarin giya yana shiga cikin ƙashinsa, a macen ma a haka. Yace shi ba mutuwa bace matsalar sa, fa inni akhafu idza ma mitu alla azuqaha. Ni matsala ta mutuwa ta ɗauke ni in daina shan giya, ni matsala ta kawai kenan.
Yanzu don Allah, idan ba Allah ba, wa zai zaton wannan zai daina shan giya? In dai ba Allah ba, za ka ɗauka har abada bai bari. Duk mutumin da ya ce ko na mutu zan ci gaba da shan giya, kai wannan mutum ai na ga an zo ƙarshe. To amma da ka bi sai ka ga ya me ya daina. Shi kuma daɗin musulunci, duk saɓon da mutum yake ana tafiya tare da shi, yana ba da nashi gudunmuwa. Gashi bai saɓo gefe kaza, a musulunci kuma yana da amfani iri kaza. To sai a sa shi daidai inda zai yi amfani. Inda kuma yake da saɓo sai a ƙyamace shi, a ƙyamaci saɓon daidai abin da yake yi. Muna gane wannan ko? To da farkon al'amari an ce a daina shan giya, a daina kaza, a daina, duk da mutane sun ƙi bari. Ana nan ko anzala ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ko unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallama wa ana jariyatun al'abu. Ummuna Aisha tace ina karama, ina yar budurwa, yar karamar yarinya, ina wasa, Allah ya saukar wa annabi da wannan aya, bal sa'atu maw'iduhum, mahaɗarsu, magamarsu shine rana alkiyama. Nan ne za a haɗa kowa da kowa tun daga annabi Adam har mutum na ƙarshe. Sai Allah ya ce wa sa'atu, kaga alkiyama, adaha, ita ce mafi masifa. Babu wani yini da ya kai alkiyama masifa. Wa amar, ba yinin da ya kai alkiyama ɗaci. Yini mafi masifa, yini mafi ɗaci shine yinin ranar tashin alkiyama. Wa ma nazalatil baqaratu wan nisa, Allah bai saukar da suratul baqara ba, da su wato suratul baqara bata sauka ba, suratul nisa'i bata sauka ba, illa wa ana indahu bil madina, face lokacin ina wurin sa. Bi ma'ana, ummuna Aisha ta ce wannan aya da Allah ya ce bali sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar, aya ce yar Makka. Allah ya saukar da ita akan labarin alkiyama, labari na me? Na ainihin alkiyama. So daga nan tafiya ta tafi, Allah ta'ala ya saukar da suratul baqara da suratul nisa. Ita kuma ta ce lokacin ta ma riga ta auri manzon Allah. Muna ganewa me yasa suratul baqara mafi yawanta hukunce hukunce ne, suratul nisa mafi yawanta menene? Hukunce hukunce ne. Abinda ummuna Aisha take isan mana na sako a nan shine ayoyin tsawatarwa da ke magana akan wuta da aljanna, ayoyin da ke magana akan wuta, aljanna, lahira, an sauke su ne a Makka mafiya yawa. Ana ganewa? An sauke su ne a Makka mafiya yawa. Ayoyin hukunce-hukunce an sauke su ne a Madina mafiya yawa. Daga ciki akwai irin suratul baqara, daga ciki akwai irin suratul nisa'i, wanda kaga nisa'in ta fara ne da hukunci, ta kare da me? Da hukunci. Suratul baqara jillun ta shi ma menene? Hukunci ne. Hukuncin saki, hukuncin bashi, hukuncin hajji, hukuncin duk dai ga sunan hukunce hukunci. Wa mimma rabballahu azza wa jalla bihi al-imana fi qulubi sahaba, daga cikin abin da Allah ta'ala ya reni imanin sahabbai da shi akwai fardu qiyamil laili fi ibtida'id da'wa. Sai Allah ya farillanta qiyamul laili ya zama dole a farkon musulunci. Abubakar har masallaci a gidansa. Abubakar ba sirikin manzon Allah. Eh, Bahaushe ya ce maso uwa ya so 'ya'yanta. Da kaji mutum ya ce yana son annabi amma yana ƙin Abubakar, to zindiƙin arne ne, ƙarya yake yi. An gane ai? Yawwa, wata riga ya sa kawai, ɗan cuwa-cuwa ne. Ba yadda za a yi mutumin da Allah ke ƙaunarsa, annabi yake ƙaunarsa, kai ka ce ba ka son shi haka kawai. Wannan zamani ko suna da yawa. Allah ka tsare mana imaninmu. Farkon abin da aka saukar a farkon musulunci shine qiyamul layli, an wajabta shi ne, dole ne kowa sai ya sallar dare. An samu hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa faradallahu azza wa jalla ala nabihi sallallahu alaihi wa sallama qiyamul layl. Allah mai girma da ɗaukaka ya farillanta wa annabinsa tsayuwar dare. Faqama annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yayi tsayuwar daren, wa qama sahabatu ma'ahu, sahabbai suka yi tsayuwar dare tare da annabi, sai da aka yi haulan kamilan, shekara ɗaya cif. Yanzu a ce tahajjud dole ne, yaya? Tarawihi dole ne, ya za a ƙare? Eh, akwai ƙura ko? Kar ka tsaya masallaci kana wane ya banganka ba jiya a tahajjud, Jiya an yi tahajjud ban ganka ba, yanzu kana ba shi labarin ka zo tahajjud, kila ladarka ta tsaya nan. Ina ruwanka da wanda ya zo tahajjudi? Ina ruwanka da wanda bai zo ba? Me ya shafe ka da shi? Muna ganewa? Azumin nafila ba a gaya wa kowa ana yi. Azumin farilla kana iya sa speaker ko ka je gidan rediyo ka sanar, ni wane dan wane ina azumi. Azumin farilla baka da laifi, don ba abu ba ne boyayye. Kutiba alaikum siyamu ne kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma in kana azumin nafila ba a so kowa ya sani. Akwai ɗaya daga cikin magabata da ya shekara 40 yana azumin nafila, yau yayi gobe ya huta, matarsa bata sani ba. Shekara 40. Idan yau ya azumi, matar shi za ta ba shi abinci ran da baya azumi, in ya je gona ko wurin aiki zai ci abinci. Ran da yake azumin ma sai ya karɓa abincin, in ya je sai ya ba mai bara, sai ya ba shi taimakon abincin, sai ya je ya dawo haka nan. An lura? Saboda kada matarsa ta san yana bautawa Allah, baya so ta sani, saboda yana aiki ne, sirri ne tsakaninsa da wa? Da ubangijinsa. Amma yanzu sai a fito da wani ƙwarya ƙwaryan wuri wai na shan ruwan 'yan azumin Alhamis. Ku kiyaye wannan aikin. Akwai ƙwarya ƙwaryan wuri na shan ruwan 'yan azumin Litinin. Kowa yana gaya ma kowa shi mai ibada ne. Akwai ibadar da ake ɓoye ta, akwai ibadar da ake mai bayyana ta. Jama'a, muna ganewa? Ba mu ce duk wanda yake azumin Alhamis da Litinin riya yake ba, ma'azallah, ba mu faɗa haka ba. Amma shaiɗan yana gab da ya lalata wa mutum ibada. Mun gane maganar shaiɗan? To haka idan kana ƙiyamun laili, ka yi ƙiyamun lailin ka kai kaɗai, babu wanda ya san kana ƙiyamun laili. Amma a wayi gari kai ta cara, a'a. Amma idan aka zo ana yin na Ramadan, kila a gida ba za ka samu yi ba, sai ka fito kana yi tare da jama'a, amma ka tabbatar a zuciyarka ka yi faɗa da shedan. Ba ruwanka da wanda ya zo, ba ruwanka da mai liman ya karanta. Abin da ya kawo ka ibadar Ubangiji, ka yi ibadar nan ka koma gida lafiya. Jama'a, mun gane abin yadda yake? Ba ruwanka da wanda bai zo ba. Sahabbai sai da suka shekara ɗaya kullum sai an yi ƙiyamun laili, shekara ɗaya cir tare da manzon Allah. Annabi yana yi, sahabbai suna bin sa, haka aka yi shekara guda. Wa tajaza Allahu azza wa jalla khatimata sura, ƙarshen wannan sura sai Allah ya riƙe, bai faɗi ƙarshen ba. 12 shahran, wata 12. Wata 12 mai kenan? Shekara guda. Allah ya ce a yi ta ƙiyamun laili farilla ce. Ana jiran Allah ya saukar da wasu ayoyi ya ce ya maida ta ba farilla ba, sai Allah ya shiru. Sai da aka samu shekara ɗaya cur ana ƙiyamun laili, kullun ƙiyamun laili, kullun ƙiyamun laili, har shekara ɗaya Allah bai canja ba. To kaji, shi yasa Allah ya yaba masu wasu mutane, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, kwiɓinsu yana nesa da shimfiɗar kwanciya. Kullum suna sallar dare, ya da'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, khawfan wa tama'an, suna tsoron azabar Allah, suna.